Allah shine ya zaɓe ku. Me yake nufi da ya zaɓe ku? Allah ya baku ibadu ɗan kaɗan masu lada mai yawa. Ibada ‘'yar kaɗan amma mai lada mai yawa. Misali, salatu duha, sallar walaha da ake cewa. Annabi ya ce idan kai raka'an nan guda biyu, sai Allah ya rubuta ma lada kamar kayi sadaka ne 360. 360, raka'a biyu kacal. Wanda salatu duha nan kana iya ta a cikin minti 5. Raka'a biyu nan kana iya cikin minti 5, amma Allah ta'ala ya baka lada kamar kayi sadaka su 360. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu sulama minan nasi alaihi sadaqa kullu yawmin tatla'u fi shams. Kowace gaba da take jikin ɗan adam to wajibi ne kai mata sadaka. Kuma Allah ya halicci ɗan adam yana da gaba 360, haka Annabi ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu takbiratin sadaqa. Idan ka ce subhanallah sadaka ne, walhamdulillah sadaka ne, wala ilaha illallah sadaka ne, wallahu akbar sadaka ne, wal amru bil ma'ruf sadaqa, wan nahyu anil munkar sadaqa. Annabi ya riƙa zana wannan, sai Annabi ce ya ishe ka kawai kayi raka'a guda biyu ta salatu duha, sai Allah ta'ala ya baka lada kamar kayi sadaka, ka yantar da gangan jiki ga baki ɗaya. Domin in za ka yi sadaka, za ka yi sallah, za ka miƙe ne ka yi ruku'i, ka yi sujada, a jikinka babu wata gaba da ba za ta motsa ba. Duk hannunka da zai motsa, kafarka da za ta motsa, kanka da zai motsa, komi naka zai motsa, sai Allah ta'ala ya duba adadin su, kuma Allah ta'ala ya rubuta maka. To kaga wannan ba ne, zaɓi ne daga Allah. Sai mu yan kaɗan, shekarun mu yan kaɗan, sannan ibada yar kaɗan, sai Allah ta'ala ya ba da lada mai yawa. Sannan ko mu ne muka zo daga ƙarshe, amma mu ne farko wanda za su shiga aljanna.